Abincin da ake yi, mun yi Allah wadai da shi, kuma mun yi gargaɗi ga waɗanda alhakin yake kansu, kuma mun tsoratar da su domin su sani Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye su ranar gobe alkiyama amanar da aka danƙa musu. Waɗanda suka yi daidai, alhamdulillah, wanda ba su yi ba za su amsa abubuwan da suka yi na zalunci. Amma duk da haka gwamnati ba za ta tsaya ta zuba mutane ido su dinga yin abin da suka ga dama ba. Saboda haka mun ɗau matakai ƙwarara a kan tabbatar da cewa daga gobe in Allah ya yarda harkar ba da ciyarwa a wannan centers in Allah ya yarda za a samu canji mai ƙarfi. Kuma za mu shigo da wasu waɗanda suke su dama sana'a su ce girki, mu tabbatar da cewa mun yi yarjejeniya, mun ba su haƙƙinsu domin a tabbatar da cewa mutum 1000 da muka ware su ne ake bawa abinci, kuma abinci wanda yake mai nagarta, mai quality, mai kuma daɗi insha Allahu. Duk wannan abin da muke yi, mun yi ƙiyasin cewa a kowace rana kenan za mu ciyar da mutane 98 zuwa 100,000 kowace rana a wannan centers. 98 zuwa 100,000. Kuma mun yi ƙiyasi, mun yi abubuwa dalla dalla dalla, abin da gwamnati ta ware ta fara kashewa, kuma wanda zai kai mu har ƙarshen wannan wata na Ramadan shine naira biliyan 1, biliyan 1 da miliyan 190 da dubu 790. Naira biliyan 1 da miliyan 190 da dubu 790. Wannan Allah ya gani shine abin muka yi ƙiyasi, kuma muka danƙa su wannan kuɗi a hannun wannan babban kwamiti. Sannan muka fito da manyan mutane wanda za su dinga zagayawa suna gani. Ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da masu girma iyayenmu malamai, siyasa dole ne sai ana samu wanda baya son abin da kake yi, ko wanda yake son ya nemi wani abu komai ƙanƙanta ya ce ba a yi daidai ba. Abin da ya sa nake wannan magana, ko a jiya na ji an ce gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 6 wai domin ciyarwa a wannan jiha. Wannan na tabbatar muku yayi ba gaskiya ba ne. Wannan figa da na baku ta biliyan 1 miliyan 190 da miliyan da dubu 790 shine gaskiyar abin da gwamnati za ta yi ko take yi domin ciyar da mutane 100,000 a kowace rana har zuwa ƙarshen wannan azumi. Allah ya sa mu dace,